Da yake jawabi a gurin taron ƙaddamar da shirin rabon kayan noman da sauran kayayyaki, Gwamna Malam Umar Namadi ya ce an ba da kayan ne kyauta da nufin bunƙasa tattalin arzikin mutane, musamman ma dai ga al'ummar karkara.
A wannan karo shine karo na biyu na sabon tsarin da muka yi na zaɓo mutanen da suka dace su samu wannan gajiyar wannan al'amari. Na tabbata ku da kuka samu wannan al'amari, watakila ba ku taɓa ganin wani ma'aikacin gwamnati ya kai zuwa garinku domin ya baku wani abu da za ku mora ba. Waɗannan mutane, wannan kwamiti, idan ka ga yadda suka yi yawo suka shiga garuruwa, ƙauyuka, wannan muna nuna muku cewar gwamnati ta san da zamanku, kuma ku ne mutanen da gwamnati za ta yi harka da ku.
Kazalika gwamnan ya ƙara da cewa kamar yadda yake ƙunshi cikin manufofin gwamnatinsa 12, za su tabbatar da an shiga lungu da kuma saƙon wannan jiha don binciko mutanen da suke buƙatar taimako, an taimaka musu ba tare da nuna bambancin jam'iyya ko wani abu daban ba.
Ku ne mutanen ƙauye, ku ne ya kamata a taimakawa. Saboda haka mun tsaya tsayin daka cewar lalle cikin yardar Ubangiji da taimakon Allah sai mun fitar da ku daga ƙangin talauci a wannan jihar.
A cewar gwamnan, daga fara wannan shiri na NGKS, akalla mutane 10,730 ne suka amfana da shi a jihar Jigawa. Sai dai ya ja kunnen waɗanda suka amfana da su guje sayar da kayayyakin.
A yi ma Allah godiya, kuma babbar godiya da za ku yi wa Allah shine wannan kayan da aka baku, kada wani ya sai da shi. Kada a sai da wannan kayan, domin baka taɓa tsammanin za ka samu wannan abun ba, Allah ya baka. To babbar godiya da za ka yi ma Allah shine ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace.
Da yake jawabi, shugaban kwamitin bibiya da zaɓo waɗanda suka amfana da kayayyakin, kana ƙwararren mai baiwa gwamna shawara kan harkokin noma, Dr. Saifullahi Umar, ya ce sun yi amfani da wasu hanyoyin ƙwarewa ne wajen zaɓo mutanen.
Wannan shiri, wannan kwamiti, bisa umarninka na cewa a je ƙasa a samo mutanen da su ne suka fi buƙata, ya yi aiki a cikin kwana 5, ya je garuruwa 216 a cikin ƙananan hukumomi 27. Bayan haka, a kashi na biyu, wannan kwamiti ya je shi garuruwa 15 domin mop-up exercise na sauran waɗanda aka tantance ba su samu sun karɓi allocation ɗinsu ba.
Akalla mutane 300 ne suka amfana da kayan noman shinkafa, sai kuma 250 da suka amfana da kayan noman masara, sai kuma mutane 650 da suka amfana da awaki, da kuma 900 da suka amfana da tumaki, yayin da 300 suka amfana da kayan kiwon kaji da dai sauran kayayyaki. Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Freedom Radio.